Barkanmu ma'abota ziyartar mu, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.
Na so in ci shi taron ƙuran da gate ɗin na yi, wallahi tallahi.
Ai da ka ba shayi, wallahi tallahi.
Kai! Kai, kai, dakata!
Dakata, dakata, dakata.
Kana ganin gwamnati kana shirin wucewa?
Kyale shi. Wallahi da sai mu kona gidan kuma mu kona shi sannan ya biya gwamnati kuɗin leta.
Tabbas.
Malamai, lafiya? Ni fa ban gane me kuke nufi ba.
Wannan kalmar da ka aibata gwamnati da ita ta ci ka taron miliyan 5. Sannan kuma ka bar ƙofar gida ta yi datti da shara. Kuma kai sanin kanka ne cutar ƙaba ta yi ma al'umma yawa.
Sannan kuma wannan gidan ba yi ta akan tsari ba.
Tabbas.
Saboda haka za a rushe ta gaba ɗaya kuma za ka biya gwamnati kuɗin tarakto.
Tab! Lallai kuwa.
Bugu da ƙari, kun bar wannan unguwan da shara. Kuma kun san gwamnati tana bin wannan hanyar. Da wannan ne za mu ci ka tarar 3,000.
Wannan gaskiya ne. Ina takardun wannan hular?
Babu.
Za mu yanke ma hukuncin rai da rai saboda rashin bin ka'ida.
Wannan gaskiya ne. Kai, wai ma ina takardun gidan nan?
Sun bata saboda barayi sun shiga gidan.
Kai, wallahi baka kishin gidanku.
Kai ɗin nan.
Baka kishin gidanku, ya kamata kai ma a sa a halbe ka ne, wallahi tallahi.
Kai, wai ma mai gidan nan ɗan ƙasa ne kuwa? Eh?
A'a, ɗan ruwa ne.
Wallahi kaka ga mana maganan banza.
Kyale shi, ƙyale shi. Ai ni tun da na shigo wannan unguwar na gane cewa kwata-kwata ba su da kishin ƙasa. Kuma su suke sa ake zagin mu. To wallahi tallahi ba zai yi ba. Saboda haka za mu kai sunayen ku wajen shugaban ƙasa duk a kama ku. Tsinannun banza, tsinannun wofi.
Har ka tuna min wani martaba wanda aka mana a fadar shugabar ƙasa saboda jajircewa mu wajen aiki, wallahi tallahi.
Yanzu ka yanke mishi hukunci domin na san akwai irinsu da yawa.
To bari ka ji. Ka rena gwamnati, muna magana kana tsaye. Bayan nan kuma baka girmama ƙasa. Sa'annan kuma kun shigo Najeriya ta ɓarauniyar hanya. Sa'annan yanzu gwamnati za ta yanke ma hukunci yanzu yanzu ba tare da mun je ko ina ba.
To, kaga bisa la'akari da muka yi cewa ku mutanen anguwan nan mabukata ne. Kuma ku talakawa ne, sa'an nan ku matsiyata ne, ka duba, kai matsiyaci ne. Saboda haka ka buɗe kunnuwanka da kyau, ka ji menene kotun mu za ta yi yanke maka. Ka ji?
Ni na ji har yanzu ba ku yanke hukunci ba, sai faɗan wasu maganganu kuke ta yi.
Kotun gwamnati tana aiki, ka sa mata baki.
Tabbas.
Don haka za ka biya 3,000. Ci gaba da aiki.
A matsayinmu na ma'aikatan gwamnati, za mu yanke ma hukuncin biyan kuɗi naira na gugan naira har 3,000.
To don Allah ku jira ni, bari in fito muku da shi.
Yau, kai tsaya. Wallahi idan ka jima, kuɗinka zai ƙaru. Ka ji?
Ku jira ni.
Sauri. Sauri.
Kai, ka ce man ka magana. Kaga in ya kau kuɗin, sai na cire 200 na baka, saboda na fi ka magana.
200?
200.
Ai kuwa wallahi tallahi, ka san me zai faru? Wallahi da na shaƙe. Da na shaƙe.
Wawa, don na ce zan baka 200 shine wai har ma kana gudu zaka je ka gaya mama na? Me kuma na zuwa ta ban gashi?
Da kun tsayi.